Ku da shigowa M Hausa TV 1. Ka biyo mu har ƙarshen bidiyon nan domin gane ma idonka abin da ya faru da babban jarumi kuma babban darakta. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kai mana subscribing sannan ka latsa ƙararrawa domin ganin sabbin shirye-shiryenmu. To masu kallonmu, kamar dai yadda kuka ji cewa an naɗa Ali Nuhu shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya baki ɗaya. Ganin haka ya sa wasu al'ummar suke ta murna da farin ciki, wasu kuma suke ta cece-kuce suna ƙorafi dangane da wannan matsayi da aka ba shi. To, masu kallonmu, wannan matsayi dai da aka ba Ali Nuhu, Allah ne ya kai shi, ba wai wani ya kai shi ba, amma wasu suna cewa wai bai kamata ba, wasu kuma da muka zanta da su suka ce, ai shi sarki sarki ne, domin kuwa aikin shi ya sha bamban da na kowa baki ɗaya, don ko a talla da ka diba kai ka san cewa sarki sarki ne, bafade kuma bafade ne, talaka kuma talaka ne, mai kuɗi mai kuɗi ne. Ta wani ɓangaren idan kai duba zuwa Kannywood, duk wani mawaƙi ko ɗan fim ko jarumi, idan har kaga Allah ya ɗaukaka shi, da ka bincika to babu wanda ya zama silar wannan ɗaukakai face Ali Nuhu, domin kuwa duk jaruman nan da kake gani, in ka bi su one by one, in ka yi bincike a kansu, to ba wanda ya silar ɗaukaka su face Ali Nuhu. Allah shi ne mai ɗaukaka, amma kuma Ali Nuhu shi ne sila, domin shi mutumin mutane ne, mutum ne kuma nagari, mutum ne wanda ya san me yake yi, sannan kuma ya tsarkake kamfanin shi daga duk wannan abubuwan da ake yi wanda ba su kamata ba a wannan masana'anta ta Kannywood. Shi ya sa wasu suka ce idan da matsayin da ya fi wannan ma, to Ali Nuhu ya cancanta a bashi wannan matsayi, domin kuwa idan kai bincike, in dai gaskiya za a bi, to fa kan ka samu wanda ya kai Ali Nuhu kaf a Kannywood babu shi. Wannan ba ni na faɗa ba, daga bakin al'umma waɗanda muka zanta da su wannan magana ta fito. Kada wani ya ji na ce babu wanda ya kai shi, ai tunanin wai daga ni ne. A'a, al'umma su suka fito suka hiɗi, kuma an ce yabon gwani ya zama dole, shi ya sanya dole mu ma mu faɗi ra'ayin da mutane suka faɗa, domin kuwa mutumin mutane na mutane ne. Ku yi mana subscribing sannan ku latsa ƙararrawa domin ganin wasu labaran da kuma bidiyoyin waƙoƙi game da fina-finai a wannan tasha tamu. Mun gode, mun gode, sai wani lokacin in Allah ya sada mu. Muna godiya da sauraronmu da kuke yi a wannan tasha. Mun gode masoya.